Assalamu alaikum ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Ina so in muku bayanin wani guri ne da ake mining Dogecoin, wanda kuma zan nuna muku proof na cewa eh, gashi abun yana aiki. Ana mining Dogecoin a wannan gurin, wato kai ma idan ka je ka fara wannan mining din, ba wai zaka wasting time naka ne ba tare da ka samu wani benefit a gurin ba, wanda kamar yadda kuke gani na yi withdrawing a gurin, kuma tabbas eh, withdrawing in ya zo, wanda ina so in nuna muku abun ne ku tabbatar cewa eh, tabbas fa wannan gurin ko me kai mining, idan ka zo cirewa za su tura maka da exact abin da kai mining ka cire. Ba sa da wani fees na cewa idan za ka yi withdrawal za su caje ka wani abu, ko idan za ka yi wani abu daban. Suna da tsare-tsare da dama a gurin. So ina so ku ga proof in withdrawal din, ku tabbatar cewa eh, wannan gurin suna biya, suna tura maka idan dai ka je ka yi withdrawing naka. So abin da ake bukata kawai ya zamana cewa ka je ka fara wannan mining din. So akwai steps ɗin da ya kamata kuma a ce ka bi su kafin ka je ka fara wannan mining din, wanda shine nake so in muku bayanin wasu daga cikin steps ɗin kafin mu kai wannan matakin da za ku je kuma ku fara naku mining din. So kamar yadda kuke gani dai, shaida tana da daɗi ta ko menene, ya zamana cewa ka nuna wa mutum cewa eh, tabbas fa kai ma gashi ka yi withdrawing, still an biya ka kuma, saboda ya san cewa shi ma idan ya je ko me yayi ba wai zai wasting time nashi ne ba. Yos naku AB Tech and Crypto, a koda yaushe ina so in kawo muku abubuwa da za su amfane ku, wanda kuma kafin in nuna muku abu ina so na fara nuna muku shaidan cewa eh, wannan abun fa tabbas yana yi. To ku kasance da ni dai kamar haka, sai ku ga steps ɗin da ya kamata ku bi kuma kafin ku je ku yi wannan registration ɗin da abubuwan da ya kamata ku yi ku fara naku mining, wanda kuma free ne, ba ko sisi zaka bayar ba, ba ko sisi zaka biya ba. Akwai dai tsarin da in kana so zaka yi upgrading. So amma a now ni ma tsarin da na yi amfani da shi ba wai tsari ne da na biya ko sisi ba ko na yi wani abu. So kamar yadda kuke gani, wannan dai su ne abubuwan da nake so ku sani dangane da wannan gurin da nake magana wanda zaka iya mining na wannan Dogecoin ɗin. Wannan shine asalin link ɗin. So da ka duba a description na wannan video zaka ga link ɗin. Abinda zaka yi kawai, kai copying link ɗin ko kuma kai clicking nashi ya buɗe a browser ka. Yanzu ni kamar nan zan yi copying link ɗin kenan. Gashi yanzu zan yi copying. Misali, idan ka danna wannan copy ɗin, so automatically zai zama da cewa ka yi copying link ɗin. Abu na gaba da ya rage maka shine ka je a browser wayanka, wanda kowa na san ya san Chrome da ake abubuwa da ita, ko kuma wata browser dai haka wadda ka yadda da ita cewa za ta iya maka registration, saboda wannan site ɗin gaskiya yana da nauyi sosai. Shine ma abin da yasa nake ganin cewa zai ba wasu wahala gurin registration din. Idan ka ji akwai abin da baka gane ba, ka dawo ka kalli wannan video, saboda zai taimaka maka ka san yadda za ka yi wannan registration din naka. Yanzu gashi na yi pasting link din a wannan browser kenan. So za ka iya ka buɗe da Chrome ɗinka in ka san updated one ne zai yi. So advisably ma ka yi using Chrome kawai, ka je ka yi updating Chrome naka. Idan ka zo ka yi clicking wannan sign up din, in ka yi clicking wannan sign up din, so shine zai kai ka shafi wanda zaka cike duk wasu bayanai naka da ya kamata a ce ka cike a gurin. Yanzu kamar misali, gashi a nan ɓangaren bayanan da za a cike a nan gurin, ga su, su ne nan gurin. Kamar yanzu sun tambayi first name, surname, abu nan full name zaka saka kenan naka, da username, ka sa password, ka yi confirming password, ka saka email naka, ka ƙara sa email, sai ka yi setting security question. Security question ba wani abu ne mai wahala ba. Security question abin da ake nufi, kamar yanzu irin a wasu sites ko apps kun san ana sa security question wanda za a tambaye ka. Irin yanzu misali ni bari in saka na full name kenan. Yanzu kamar misali na ce Abubakar Aminu. So username kuma misali yanzu bari in saka wanda nake bukata. Yanzu kamar in ce AB Tech Tutorial misali. Bari in goge wannan, yawwa. So sai mu zo a bangare na password. A bangare na password, ka sa password wanda kasancewa kamar strong password ne haka, zai taimaka maka gurin ba sai ka samu wasu matsaloli ba kana saka password in yana ta irin dawo da kai baya. So idan ka saka password din kuma ba wai ka kare bane. Abinda zaka yi shine zaka dawo retype password da suka ce a nan bangaren zaka dawo retype password. Wannan retype password inda suka ce zaka maimaita asalin password inda ka sa shi, zaka ƙara maimaita musu a nan gurin. Kamar yanzu ni misali, gashi password inda na saka a nan sama, gashi yanzu ina ƙara maimaita musu. So kai ma exactly ya zama na cewa irin password inda ka saka a nan sama, so shi zaka ƙara saka musu a nan bangaren na biyu. So idan ka tabbatar cewa ka kammala sa password in daidai, a nan gefe zaka ga cewa akwai sauran option wanda ya rage maka wanda sai ka cike shi. Nan gashi tambaya ce suka yi, "What is your first name?" What is your first name kawai zaka iya ka sama, kaman kai ya sunanka, ko kuma ka ce "What is your name?", ko kuma abu dai wanda ka san zaka iya amsawa mai sauki, sai ka rubuta amsan shi a nan ƙasa. Nan kuma zaka saka email naka kenan, asalin email ɗin da kake so kai registration a wannan site ɗin kenan, inda zaka yi wannan mining ɗin. Kamar yanzu misali nan gashi Za ka saka email ɗin da komai yadda dai kake buƙatan komai ba da wani matsala ba. Idan ka saka email ɗin, akwai abu biyu da suka rage kuma cewa sai ka yi su. Wannan abu biyun su ne, gashi yanzu ka yi clicking "I am not a robot". A wannan "I am not a robot" in kamar za su tantance cewa kai asalin mutum ne. Idan kai clicking, zai dan tambaye ka wasu abubuwa, ko kuma zaka tarar cewa kawai ga sa'a yayi maki. In bai yi maki ba, ya tambaye ka wani abu, ka amsa tambayan daidai da abin da aka tambaye ka. Yanzu kamar ni gashi a nan bangaren traffic light aka tambaye ni, na yi clicking a traffic light ɗin da komai da komai dai. So kai ma haka, idan duk abin da aka tambaye ka shine amsan da zaka ba su a nan gurin. So yanzu gashi nan aka ce, so gashi "Click to agree". Yanzu suna da terms and condition a gurin, sai ka yi agreeing with terms and condition din nasu. Idan ka ga zaka iya agreeing da terms and condition nasu, fine. So sai ka yi clicking. Ba wani abu bane dama, kawai dai terms and condition. Duk wani guri zaka ga cewa yana da terms and condition irin nashi, yana da tsare-tsare wanda za ka yi following nasu. In ka yi following nasu kuma, za ka tarar cewa da kai da su ba wanda ya fuskanci challenge daga wani ko kuma ya samu matsala da wani. So abu na gaba da ya rage, gashi wannan registration din, kai clicking registration. In kai clicking registration, zai ɗauke ka ya je da kai a wani kuma sai page daban. Gashi yanzu suka ce "Registration completed". Registration ɗinmu ya yi completed a nan. Me ya rage mana kenan? Abin da ya rage mana shine mu yi login zuwa account ɗinmu don mu tabbatar cewa registration ɗin yayi da muka yi. Idan ma bai nuna maka wannan shafin ba, misali "Registration completed", ka yi clicking wannan register ɗin, so abin da za ka yi shine wannan message in baka gan shi ba kenan. So kai ja misali a notification naka, ka duba ka gani mail inda ka saka a gurin, shin sun dawo maka da response ko kuma a'a, ba su dawo maka da response ba ne. Yanzu ni misali gashi zan iya dubawa ga message inda suka yi mun cewa na registration da komai da waye waye. So fine, eh, ni ne registration. Zaka iya yanzu ni abin da zan ina so in canza browser da na registration da ita, ba da ita nake so in ci gaba ba. So yanzu misali zan zo a Chrome zan ci gaba. Na yi copying wannan link na gurin da suka bada. Misali zaka iya kai clicking link din kawai, kuma zaka iya kai login. So idan ka zo, abin da zaka yi shine kai login. In ka zo a bangaren login, zaka ga cewa akwai abin da za su tambaye ka, wato username. Yanzu a bangaren idan mun samu mun yi wannan, fine. Abin da ya rage mana shine mu yi login. Idan ka zo login din, zaka saka password da kuma asalin username inda ka san cewa ka saka wurin wancan registration. Yanzu kamar misali ni za na sa password, yanzu ina so in ƙara saka username ɗin da saka kenan. So kai ma haka dai zaka saka naka yanda kake buƙatan shi. Kamar yanzu misali, abu na gaba da zamu yi shine enter account. Enter account, in kai clicking, zai je da kai cikin asalin account ɗin naka wanda kai registration successful. In ya zo da kai, zaka ga interface ɗin gurin ya buɗe maka kamar haka. Automatically kana buɗewa zaka ga cewa ka riga ka fara mining. Kana buɗewa da buɗe shafin dai da zaka yi na farko shine cewa ka riga ka fara mining, baka da wata matsala. Ga wurin yawa mining nan, amma wannan option ɗin zai iya riƙa baka matsala in kana clicking ɗin shi. So kai avoiding clicking nashi, saboda duk kai clicking nashi za su yi ƙoƙarin fitowa da kai waje. Kamar yanzu misali gashi na yi clicking, sun fito da ni waje, cewa sai na ƙara login kenan. So kai ma ka kiyaye. Shi yasa na ce akwai wasu abubuwa misali da in ka kalli bidiyon zai taimaka ma ka san da su, wanda in ka je kai, fine, za ka yi abunka, ka yi mastering wurin, ka iya komai. So shine amfanin dama kallon tutorial ɗin. So yanzu misali gashi za mu ƙara dole clicking gurin login. Idan muka yi clicking gurin login, zai sake ɗaukan mu ya maida mu a shafin da za mu saka wato wannan username namu da kuma password. So kai ma still the same thing haka. In ya zo da kai nan gurin, abin da zaka yi shine zaka saka username da password naka, ka sa enter account, sai ya ƙara koma da kai a cikin account naka. A nan cikin account namu, idan kuka duba, na san za ku ga cewa currently yanzu ya sunan abun mining namu da komai da komai yana tafiya dai kamar yadda ya dace. So kamar yanzu misali gashi yanzu nan gurin, wannan shine live earning. Live earning din abinda muke earning kenan yanzu a halin yanzu currently. Yanzu gashi misali, bari zan dan ƙara nuna muku su. Yanzu misali yanzu dole kuma in kana so ka yi abin nan withdrawing, yanzu a nan account statistics shine asalin home page na site in, shine asalin home page wanda nan ne zai nuna ma abin da kake earning, abin da ka tara da komai da komai, wanda duk yana updating dai gurin each after 24 hours. Zaka ga cewa abin da ka tara a live earning zai dawo a cikin total balance naka. Abin da yake a total balance naka, idan ya kai Dogecoin guda 15, zaka iya ka cire. Yanzu idan muka yi clicking wannan misali withdraw option din, yanzu misali idan mun yi clicking withdraw, afuwan, ya ƙara fitowa da mu. So shi yasa yana da wasu abubuwa da sai an yi following nasu, wanda kuma site ɗin yana da nauyi ne gaskiya. Idan ma da a ce a system kake amfani da shi misali, ko kuma nake amfani da shi, ba zai riƙa yin haka ba. So amma kuma the best abin da ya kamata in baku shine in yi a waya, saboda kuma ku ƙara fahimtar abin da za ku yi.
Inda ya zama da cewa waya za ta yi abun, zai fi muku sauƙi, kuma ni ma zai fi min sauƙi. So abin da za ku yi yanzu, misali, idan ka ƙara dawowa a asalin homepage na account naka, ga withdraw funds can a sama. Kana clicking wannan withdraw button ɗin a nan sama, zai zo da kai a wannan page ɗin. A wannan page ɗin idan ya zo da kai, zaka ga cewa akwai abubuwa da dama. Ga dai Dogecoin, shine abin da ya kawo mu, shi na muku bayani, kuma shi ya kamata mu yi focusing a kai. Akwai ɓangarori da dama wanda ana iya withdrawing ta wannan ɓangaren, wanda su dai sun ɗan sha daban da asalin wannan na Dogecoin. So idan kai clicking gurin Dogecoin ɗin, zai kawo ka wannan gurin inda za a ce Doge account. So da Doge account za mu yi amfani. Yanzu misali, ka je ka yi copying wallet in a ko ina ne, ka yi copying wallet address naka asalin Dogecoin. Dogecoin kuma network ɗin ya kasance na Doge ne. Idan ka yi copying wallet address naka na Dogecoin, ka dawo wannan gurin, gurin sawa zai riƙa kama fitowa da kai. To fitowar da zai riƙa yi da kai, kar ka damu cewa ba wani abu ba ne, kawai ka yi ƙoƙarin ƙara shiga cikin. Misali, yanzu haka ya fito da ni a mataki na fari. So kai ma still zai iya fitowa da kai, kuma zaka iya lucky ya zamana cewa bai fito da kai ba kwata-kwata. Yanzu misali, zan ƙara clicking wannan withdraw funds ɗin. Na yi clicking withdraw funds, ya dawo da ni nan gurin. Abin da ya kamata in yi shine in je in yi clicking wannan Dogecoin ɗin, in danna set. Ga yanan set. So idan na danna set, already na yi copying wallet address ina. Abin da zan yi a nan kawai, zan yi pasting wallet address ina na Dogecoin. In na yi pasting wallet address na Dogecoin, ga ya suka ce save change. Kana clicking save change, a can sama gaba ɗaya ka kula akwai wani green da zai fito, wanda in ya successful shine abin da zai kawo maka. So fine, daga kayi wannan kuma baka da wani matsala. Gashi wannan green button ɗin da yake magana, gashi ya fito. So shine zaka gani cewa wallet ɗinka kayi adding nashi successful. So fine, ina fatan da wannan kuma kowa ya fahimci abin da nake nufi, wanda stay tuned with me, AB Tech and Crypto. Insha Allah a wannan channel ɗin koyaushe za ku samu videos masu amfani wanda za su amfanar da ku ta gefen harkar da ta shafi cryptocurrency, NFT marketplace, harkan arbitrage da ma sauran ɓangarori wanda za su ƙara taimaka mana a online space ɗin nan insha Allah. So kuma in ka ji daɗin kasancewa da wannan video, before ka yi leaving, ina so ka daure ka yi liking wannan video, sannan kuma ka tarbe mu a video na gaba.